Alamomi ne ake ganewa kambun baka ya kama ka. ‘Yan uwa, wannan bayani mai muhimmanci ne, kai sharing, kai like, insha Allah. Bayani ya gabata jama'a. Wanda na faɗa abu guda huɗu suke rusa mutane da yawa. Na farko muka ce kambun baka, baki, hasada, sihiri, sammu da maita. ‘Yan uwa, na yi bayani akan kambun baka, irin yadda kambun baka ke rusa ɗan adam. Yau zan muku bayani akan alamomi da mutum zai gane kambun baka ya kama shi, da kuma hanyar da za ka yi ka magance kambun baka, da kuma yadda za a yi mutum ya kare kansa daga kambun baka. Jama'a, kambun baka na da hatsari. Na faɗa muku kambun baka yana rusa rayuwar ɗan adam. Wallahi babu abin da ke rusa rayuwar ɗan adam ya lalata shi irin kambun baka. Kambun baka ke sawa kai kasuwa, kaga kana ta kasuwar ta kasa ci gaba. Kambun baka ke sawa ka buɗe shago ka riƙa jin haushin shagon naka, ko ga mutum na ta yawo ya ki tsaya kula da shagon nashi. Kambun baka ke sawa ɗiyanki jikinki su lalace. Kambun baka ke sawa mutum ya kamu da rashin lahiya a kasa gane menene. Kambun baka ke sawa yara suna da ƙwaƙwalwa da fahimta, idan baki yawa idan sun tafi lakwal ko makaranta su yi ta bacci. Kambun baka ke sawa ki a hidiya amma dukkan su ba mai miki amfani. Daga ɗan shaye-shaye sai dukkan mun baka ne. To jama'a, wasu alamomi ne mutum zai gane kambun baka ya kama shi, sannan kuma ya ake maganinsa, sannan kuma ya ake yin magani don kar ya kama ka? Abu na farko jama'a, kamar da na faɗa muku, al'ainu haq, manzo Allah ya faɗa ce ainu gaskiya ne, kambun baka gaskiya ne. Alamomi guda huɗu duk wanda ya gansu akwai kambun baka tare da shi. Alama ta farko jama'a, duk wanda kambun baka ya kama shi zai riƙa wofantar da abin da zai amfane shi. Misali, idan kambun baka baki yawa mutum yawa, idan ma'aikacin gwamnati ne, idan ya tafi gurin aikin gwamnatin zai riƙa yawan kasala da bacci da kuma rashin tsayawa ya yi aiki yadda ya kamata har a kore shi. Kambun baka kenan. Idan kambun baka ya kama mutum, idan kasuwa gare shi, zai ki kulawa da kasuwar tashi. Kaga yana da shago amma ya ta yawon banza, ya ki tsayawa ya kula da shagon nashi, kuma wallahi shagon shi ne, kuma kuɗin shi ne, ba bashi aka yi ba, amma wallahi ya kasa mai da hankali ya kula da kayan nashi, saboda baki ya yawa ba zai iya kula da kayan nashi ba. Kambun baka ke sawa uwa ta wofantar da ɗiyanta, kaga ita ta aihuwa amma bata damu da su ba, har ta riƙa mamakin haka. Kambun baka ke sawa ɗa ya wofantar da mahaifiyarsa kamar ba ta aihe shi ba, ya ga bai ma jin uwarshi ce a ran shi. Me ya kawo haka? Kambun baka ne. Jama'a, kambun baka shi ke sawa alama ta farko ka gane ya kama ka shine ka riƙa wofantar da duk wani abu da zai amfane ka. Duk wani abu da yake amfanin ka ne, ma'aikacin gwamnati ne, mushe ne kai, ɗan kasuwa ne, za ka ga bakka ba sha'anin naka muhimmanci. Wallahi ko business kake, idan kambun baka ya kama ka, za ka ga bakka ba business naka muhimmanci. Me yasa? Kambun baka ne. Alama ta biyu da ake gane kambun baka ya kama mutum, yawan tururuwa a gida. Jama'a da yawa suna samun tururuwa a gidansu, sun kasa gane menene. Ita turuwa ayar Allah ce. Tururuwa ta daga cikin alama wadda take nuna maka an maka kambun baka, sai ta riƙa yawo cikin gidanka. Idan aka wa mace kambun baka, kambun baka ya kama ta, wallahi hatta gurin kicin in ta daga ganin gidan tururuwa, kai har ɗakin kwana sai kin ga tururuwa. Menene? Kambun baka. Da haka duk wanda ya ga yawan tururuwa a gidansa, alama ta cewa wannan kambun baka ya kama shi, ya kama gidan shi, ko shakka babu. Alama ta uku jama'a da ake gane kambun baka da baki ya kama ka shine lalacewar jikin ɗan adam. Kambun baka ya lalace rayuwa, kaga mutum ƙuraje sun fito masa, ko mutum ya ji wani ciwo wanda ya saba hankalin ɗan adam. Fata shi na lalacewa, me dalili? A rasa ganewa. Ko kaga wani tabo yana fito mutum musamman a baya, a ce gado ba gado ba ne, kambun baka ne. Ai malam, kambun baka ya kama ka, wala ga ta ganin birdi da wasu ciwoyika, ga sunan ciwo ne kaga a bayanka, wani za ka kamar wuta ta ƙona shi, kambun baka kenan. Ko kuma mutum riƙa yin ƙazuwa da wasu ƙuraje su ɓata mashi huta, su ɓata mashi fata, wallahi kambun baka shi ke sawa haka. Alama ta huɗu jama'a da yake sawa a gane kambun baka shine wato lalacewar yara. Allah ya baka ɗiya ko Allah baki ɗiya, kina ta fama da tarbiyyar su, kina ta fama su yi makaranta, kina ta fama su yi ta karatu, wallahi sun kasa. Me ya kama su? Kambun baka da baki. Ba yanda su yi albarka. Makaranta za su yi, ba za su yi ba, sai ki ga kin tara ɗiya duka suna shaye-shaye.
Ɗiyanki sun lalace saboda me? Kambun baka. Kina da yaro mai ilimi, wallahi ki bashi kariya. In ba haka ba, kambun baka yana ya kama shi, yaron ya lalace, ya wofantar da karatunsa, ya ƙi kula da karatunsa, kullum ana mai kashe. Alamar kambun baka. Kai, kambun baka jama'a yana sa wa yaro rashin ji. Kaga yaro rashin jin magana ya huce iyaka, yaro kiririta yayi wannan bannar da ɗauke ɗauke, hatta sata da wasu yara ke yi, kaga yaron ka ba halin shi ba ne sata, amma kaga ya koyo. Wala kambun baka na sa haka jama'a. Bakin yayi yawa jama'a, ba abin da baya sawa a diya. Wannan kaɗan na gaya muku daga cikin alamomi da mutum zai gane kambun baka ya kama shi. Ya ake maganin kambun baka? Me ake haɗawa wajen maganin kambun baka? Ya mutum zai karya kambun baka daga jikin shi? Sannan me mutum zai amfani da shi dan kada kambun baka ya kama shi? Wannan bidiyo kare ya tsawo, ka bi ni a bidiyo na gaba next. Ka bi ni a shafuffuka sada zumunta, TikTok ka rubuta Ammar Abdulmumin, ka je ka yi liking, ka yi sharing, za ka samu bidiyo na gaba. YouTube ka rubuta Alfasaha Institute Online, za ka samu pejin mu, ka yi liking, ka yi subscribing, bidiyo na gaba ba zai huce ka ba. Facebook ka je ka rubuta Ammar Abdulmumin Muhammad, ka yi liking, ka yi following, bidiyo na gaba ba zai huce ka ba. WhatsApp kuma akwai lamba, ba lallai in ba da ta a yanzu ba, sai dai nan gaba insha Allah. Kai sharing, kai sharing. Bayani na gaba zan muku bayani akan ya ake kare wannan kambun baka, sannan me ake ci ko ake sha wanda idan kai amfani da shi kambun baka ba zai kama ka ba. Duk zan gaya muku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum jama'a.